الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayani takaitacce saboda kara wayar mutane, yan uwa musulmi, kai kan wannan tawaga ta malamai wacce take ƙoƙarin kawo sulhun zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya da ƙasashen ECOWAS. To, alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne ga dukkan musulmi inda yake. Gode wa Allah saboda wannan initiative na shigan malamai tsakani akan Allah ya sa kar a yi wannan yaƙi, Allah sa a kare wannan sha'ani ta hanyar diplomasiya. To, alhamdulillah, kowa dai ya san girman sulhu a addinin Musulunci. Ubangiji yana faɗa, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum." Kowa ya san tsakanin Najeriya da Nijar yan uwan juna ne hakika, kuma ba za mu yadda ana kallo za a iya taka rawa, za a iya taimako kuma a tsaya ba. To, muna gode wa Allah, muna gode wa wanda ka shirya wannan tawaga ta malamai da wannan niyya da suka yi na alheri. Allah ya saka musu da alheri. Abinda muke fata kawai, dukkan musulmi duk inda yake gode wa Allah, kuma ya taya wannan tawaga ta malamai da addu'a da niyyar Allah ya sa ta hanyar su wannan abu ya tsaya. Kowa dai ya sani da in abu ya tashi rikici, sojoji ake ɗaukowa. To yanzu alhamdulillah, Allah ya kawo lokacin da abu ya taso, malamai suka shiga tsakani, kuma abu yana yin nasara. Sannan mu ƙara gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yana iya da malamai suka zo tun farko ya ce musu, "A wannan ba fagen ku bane," amma alhamdulillah ya karɓe mu, ya karɓi wannan tawaga, ya mata fatan alheri. Sannan godewa su ma shugabannin Nijar da suka karɓi wannan tawaga ta malamai, har suka yarda ta dalilinsu aka buɗe hanyar zama na muhawara na sulhu tsakanin Nijar da ECOWAS, shine ƙungiyar da ta fita da tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar. To, wannan duk abun nasara ne, kuma babban nasarar da shi ne, alhamdulillah, ta dalilin malaman addini Allah zai kawo zaman lafiya, Allah zai hana wannan yaƙi. To, abun godiya ne, kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa wannan yaƙi kar ya yiwu, Allah ya yaye mana dukkan masifu, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu na Afirka, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashenmu na Najeriya da Nijar. Allah ya yaye wannan wahaloli na zamani da ake ciki na abubuwa, da niyyar Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Allah, mun san duk wannan abu kai kaɗai ne za ka iya yayewa. Mun yadda a hannunka abun yake, kuma muna roƙonka Allah, muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da niyyar Allah ka yaye, Allah ka yaye wahalolin da ake ciki, kuma kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu. Kuma wannan tawaga ta malamai, Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka ƙara mata yarda. Wanda duk suke taimakawa ciki, wanda suka tsaya suka yi wannan tunani, Allah ya saka musu da alheri. Hakika wannan abun farin ciki ne ga dukkan musulmi. Haka muna fatan alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.